الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Lahadi, wadda ta dace da 12 ga watan Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya dace da 28 ga watan Turawa, watan 6, shekara 2026 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abi Dharr al-Ghifari, da ke nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatu a cikin wannan littafi namu mai albarka, Hadal Habib Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya muhibbu, wallafar Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, Allah ta'ala ya masa rahama. Idan yan uwa basu manta ba, muna karatu a ƙarƙashin kusan gaba ta ƙarshe a cikin wannan littafi, wanda malam yayi wa take da khatimatun, wato cikatawa na abin da ya saura da ya kamata a ambata dangane da kissa ko sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce mana a ƙarƙashin wannan gaba za mu karanta wato haƙoƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da su a kanmu. Ya ambata wayannan haƙoƙa guda 10. Mun karanta na farko, shine al-imanu bihi sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta na biyu, mahabbatuhu, san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma bayani akan alamomin da ake gane kana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mun karanta na uku, shine ta'atuhu, yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. To a ƙarƙashin wannan akwai wato yadda ake gane ɗa'ar mutum ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai abu na huɗu wanda a ƙarƙashinsa muka tsaya satin da ya gabata, shine mutaba'atu, bin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin duk abin da ya zo da shi. Yau za mu tashi shafi na 455. Za mu tashi inda malam ya ce wa min mazahiril mutaba'ati lahu sallallahu alaihi wasallama ma yali. Malam ya ce wa min mazahiri almutaba'ati lahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ma yali, daga cikin wajajen da bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko biyayya a gare shi, bin sa ke bayyana, akwai abubuwa kamar haka. Wa inna abubuwa da za mu karanta suke nuna kana bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min mazahiril mutaba'ati lahu sallallahu alaihi wasallam, daga cikin wajajen da bin ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bayyana, akwai abubuwa kamar haka. Na farko, Allah yabtadi al-muslimu bid'atan, kar musulmi ya ƙirƙiri wata bid'a, ma'ana ya zo da wani abun da babu shi a cikin musulunci. Wa Allah ya amala bi bid'atin ibtada'aha, kar ya aiki da wata bid'a wato da ibtada'aha ghairuhu, da waninsa ya ƙirƙira. Na farko, shi ba zai zo da wani abu ba ya ce wannan abun yana da kyau a cikin addini, don haka bara in yi shi ko in ce a yi. Na biyu kuma, ba zai yi aiki da bid'ar da wani ya zo da ita ba. Shine Allah yabtadi al-muslimu bid'atan, kar musulmi ya ƙirƙiri wata bid'a, wa Allah ya'mala bi bid'atin ibtada'aha ghayruhu, kar kuma ya aiki da bid'ar da waninsa ya ƙirƙira, mahama kana hadha al-mubtadi, duk matsayin wanda ya ƙirƙiri bid'a din, kowaye shi, ba za ka yi aiki da ita ba. Illa an yakuna ahadal khulafa'ir rashidin al-arba'a, sai fa idan yana cikin ɗayan kalifofi guda huɗu, Allah ta'ala ya ƙara yarda da su, wanda su masu shiryarwa ne. Aba Bakrin, misali a ce Abubakar ne ya aikata wani abu, wa Umara ko Umar ɗan Khattab, wa Uthmana ko Uthman ɗan Affan, wa Aliyan radiyallahu anhum ajma'in, ko kuma Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Me yasa su aka togace su, aka ba su exception? Wa dhalika liqaulihi sallallahu alaihi wasallam. Su ma dalilin da yasa in suka yi wani abu za a iya cewa ai koyi da su, saboda faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce, alaikum bi sunnati, na umarce ku da riƙo da sunnata, wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, na kuma umarce ku da yin riƙo da sunnar kalifofi na masu shiryarwa bayana. Addu alaiha bin nawajid, ku yi riƙo da ita, ku cije ta da haƙoranku. Wa iyyakum wa muhdathatil umur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ina yi maku gargaɗi da kashedi, ku nesanci ƙirƙirarrun abubuwa, fararrun abubuwa. Fa inna kulla muhdathatin biɗa, domin duk abin da aka ƙirƙira wanda ban zo da shi ba, wa'innan kalifofi nawa ba su zo da shi ba, to biɗa ne. Wa kulla bid'atin dalala, dukkan biɗa kuwa ɓata ce. Sai wannan ya nuna mana ashe su wa'innan sahabbai guda huɗu exception ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya togace su. Dan haka in suka aikata abu, to abun ya zama sunna. Kamar yanzu sallar tarawih, kaga ɗaya daga cikin su Umar ɗan Khattab shine yaga yadda mutane can wasu su ɗan yi ɗan gungu mutum ɗaya biyu, wasu a can wasu a can suna yin sallar tarawih haka, ko sallar tahajjud, afwan, sallar tahajjud. Da ya ga wannan sai me? Sai ya tattara su, ya ce me zai hana a sa liman ɗaya sai ya riƙa yi maku mai limanci. To kaga wannan abu ne wanda Umar ɗan Khattab ya me? Ya tattara mutane a kansa, ya kuma ƙarfafa su a kai, to da haka sai ya zama sunna ce. Kamar tattara Alƙur'ani waje ɗaya, wani zai ce maka ai in ka ce biɗa ba kyau, to Alƙur'ani ma tattara shi ai biɗa ne. Domin ai Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya ba a ma rubuta Alƙur'anin ba. To wannan sai dai ɗayan biyu, ko dai ya zamanto mutum yana da ƙarancin sanin yadda abun yake a ilmance, ko kuma son zuciya. Amma in ba haka ba, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ƙarara, wa sunnatil khulafa'ir rashidin, na kuma umarce ku ku yi riko da sunnar kalifofi na shiryayyu, almahadiyina min ba'di, masu shiryarwa a bayana. To kaga su sun samu me? Lasisi. So da haka kaga aka zo aka tattara Alƙur'ani aka rubuta shi, sannan kuma daga baya aka zo aka sake rubutawa ta biyu. Duka wannan kaga ba za a kira shi biɗa ba. Dalili kasancewar lokacin wa'innan sahabban da manzon Allah ya ba wa certification aka yi wa'innan ayyuka.
Ina fatar an fahimta. Shi yasa har al'allama Tajuddin Subuki, idan shaidan bai mantar da ni ba, yake cewa duk wanda ya kawo irin wa'innan abubuwan ya ce masu bid'a, to wannan kawai yana faɗar son zuciyarsa ne. Amma asali ba bid'a ba ne, domin suna da asali, suna da tushe daga wa'inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da togaciya a kansu. To don haka ya ku bayan Allah, duk yadda nake ganin wani aiki ko wata ibada tana da kyau, to baya halatta in ƙage ta in zo da ita. An gane? Ko da yana ganin tana da kyau, in tsaya ga abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Domin idan na ce zan ƙagitawa, ko malamina zai zo da tashi, wancan ma malaminsa zai zo da tashi, wancan ma malaminsa zai zo da tashi, to wannan zai sa a waye gari duka an bar me? An bar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an koma ta wa'insu. To amma a aje ta malamina, a aje ta malaminka, mu dawo mu tattaru ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kira zuwa gare shi ya kuma koyar. Na biyu, raddu kulli qawlin li qawlihi. Daga cikin abubuwan da ke nuna kana bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ka watsar da maganar kowa, ka ƙyale dukkan wata magana idan ga maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin wa tarku kulli tashri'in li shir'ati. Haka ka ƙyale duk wata shari'a idan ga shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani tsarin rayuwa to kai watsi da shi, kai riƙo da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal i'radu an kulli ma khalafa hadihi fil i'tiqadi wal qawli wal amal. Haka ka kawar da kai ga dukkan abun da ya saɓa wa shiryarwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da yake da alaƙa da ƙudurin zuci, shine al-i'tiqad, ko abin da yake wato magana, ko abin da yake aiki. Duk abin da ya saɓa wa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka watsar da shi, ka riƙi nawa? Ka riƙi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ke nuna kana bin sa, kuma wannan haƙƙi na almutaba'a ka bayar da shi. Wal akhdhu bi kulli ma sahha anhu wa thabata nisbatuhu ilaihi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma kai riƙo da dukkan abunda ya tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abun, kuma jinginawar ta zama tabbatacciya, to wannan kai riko da shi. Kenan sai ya zamanto rayuwarka in totality kana yin ta ne akan tsarin abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Baka da wani zaɓi, baka da wani ra'ayi, baka da wata fahimta sai abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To wannan shi ke nuna tsantsar mutaba'a a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qalat Aisha radiyallahu anha, kuma dama ummuna Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce: sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an tarakhasa fihi fatanazzaha anhu qaum. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata wani aiki, wani abu, amma sai ya ɗan yi rangwame dangane da abun, ba ce wajibi ba ne, sai wa'insu mutane suka bar abun. Fabalaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fahamidallaha thumma qala, sai manzon Allah ya hau minbari ya gode wa Allah, ya yabi Allah, sannan ya ce: fama balu aqwamin yatanazzahuna an shay'in asna'u. Me ya samu wa'insu mutane ne da za su bar abun da nake aikatawa? Ta ya ne na aikata abu wa'insu kuma su bar shi?
Fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, inni la'alamuhum billahi wa ashadduhum lahu khashya. Na fi su sanin Allah kuma na fi su tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, mu tuna hadithin nan na mutane uku da suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna neman bayani akan yanayin bautarsa da tsantsar ibadarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma sai iyalansa suka ɗan yi musu bayani. Da suka ji, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, to ya rantse da Allah shi daga yau ba zai sake yin barci ba. Ɗaya kuma ya ce ya rantse da Allah daga yau ba zai sake cin abinci ba, azumi kullum. Ɗayan kuma ya ce shi kuma wallahi ba shi ba maganar aure, domin dama daga cikin abin da ke ɓata wa mutum tsari da sa ya fita ko ana ruwan sama ko ana tsantsar sanyi, akwai me? Iyali. Da haka shi ba ma zai yi iyalin ba don kar su takura mashi, bautar Allah kawai, in ya samu ya ci abinci, in bai samu ba dama ba wanda zai ce ba ni. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dawo aka ba shi labari, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hau kan mimbari ya yi godiya ga Allah, ya yabe shi, ya ce fama balu aqwamin yaquluna kaza wa kaza, me ya samu wa'insu mutane za su ce kaza da kaza? To ni na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoronsa, amma kuma duk da haka ina yin barci kuma ina tashi in yi ƙiyamul layl, ina yin azumi kuma ina ajiyewa in huta in ci abinci, haka kuma ina da iyali, ina yin aure. Don haka ma shi aure sunna ta ce, duk wanda ya bar sunnata to baya tare da ni. Ai kaji inda ustazai da samari masu son aure suka samu hadisin. Ka san idan mutum yana son aure to za a ga ya haddace wannan hadisin. Ko? Da an fara magana sai ya ce ai manzon Allah ya ce annikahu me? Sunnati ko? Wa ragiba sunnati fa laysa min. Eh? Hujja ce mai ƙarfi. Gaskiya ne. Hujja ce mai ƙarfi ko Allah ya taimaka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga su a tunaninsu wani abu ne ya fi dacewa, sai suka yi ƙoƙarin shigo da wani abu. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari ya zo masa sai ya ce a'a, ai ga yadda abin yake. Da haka so ake rayuwarka gaba ɗaya a matsayinka na musulmi ko mai da'awar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka iya ƙoƙarinka duk abin da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ko da kana son abin ko baka so ka bi. Ba wai dole sai abin da ya dace da son ranka ba sannan za ka bi, wanda kuma bai dace da son zuciyarka ba kai watsi da shi. A'a, ba haka ake so ba. Abu na uku daga cikin abubuwan da ke nuna almutaba'a, at-tamassuku bis sunnati alwajibati wal mustahabbati ala haddin sawa, yin riƙo da maƙalƙale sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ya zama wajibi a yi riƙo da ita da kuma wadda take mustahabbi. Ma'ana duk sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka riƙa yin riƙo da su. Wanda yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to za ka ga ana so komai nashi ya riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine at-tamassuku bis sunnatil wajiba, yin riƙo da sunna ta wajibi, wal mustahabba, da kuma sunna ta mustahabbi, ala haddin sawa, daidai wa daida. Akwai sunnonin da wajibi ne kai riko da su, akwai kuma wa'inda mustahabbi ne. To amma a matsayinka na musulmi kuma mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, so ake kowannen su kai riko da shi. Misali, idan zaka saka sutura, Ka san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana farawa da dama, ya ce a fara da dama, to sai ka saka hannun dama ƙafar dama. In ka zo cirewa, ka fara da ɓangaren hagu. In za ka shiga banɗaki, ka shiga da ƙafar hagu. In za ka fito, da dama. Duk irin wa'innan sunnonin. Kai ko aski ka je yi, idan zai fara maka sai ka ce fara mini da dama. Kuma in kai wannan da nufin saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son farawa da dama a cikin al'amura, to sai an rubuta maka lada. Hatta a wajen me? Hatta a wajen aski. In za a yanke maka farce ko ƙumba, sai ka fara ba da me? Hannun dama. Ko kuma ya kamo ƙafar hagu, sai ka ce a'a, fara da dama. Idan a zuciyarka kana jin cewa yin koyi ne da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai an rubuta maka lada. Da haka sai a waye gari gaba ɗaya al'amuranka, shige da ficenka, faɗi tashinka, komai naka kana samun lada ta yin koyi da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma riƙo da ita. Fadlul mutaba'a, falalar bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi bayani fadlil mutaba'ati nuridul hadith al'ati. Dangane da bayanin falalar bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato mutaba'a a gare shi, za mu kawo hadisi mai zuwa. Rawat Tirmidhi wa Ibn Majah anhu sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah sun ruwaito hadisi har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. At-tamassuku bi sunnati inda fasadi ummati, المتمسك بسنتي عند فساد أمتي له أجر 100 شهيد. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai riko da sunnata yayin da al'ummata, wato al'amurranta suka ɓace, bid'o'i da al'adu da son zuciya suka cakuɗu da al'amurra na addini ko rayuwa, ta yadda ba kowa zai iya yin riƙo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba domin tsangwama da tsoron hantara da tsoron aibatawa. To a irin wannan yanayi, irin wannan mutum yana da ladar shahidi 100, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da al'amurra suka ɓace, to yana da lada da ta kai ta shahidi 100. Domin akwai lokacin da za ka ga ba kowa ma ke iya riko da sunna ba. Ko a masallatayya na wayanda ake ganin suna kamanta sunna, sai ga akwai sunnar da kila tana da wahalar me? Tana da wahalar ɗabbaƙawa. In ka ce za ka ɗabbaƙa ta kuwa, to ka saya wani rumbu ka aje na tara zagi, storage, ko ba haka ba? Domin mutane za su ta aibata ka, suna zagin ka, su ce ka cika kaza, su ce kaza, su haka. Kuma fa kai abin da kake kansa menene? Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma riƙo da ita da kai sai ya ja maka me? Sai ya ja maka zagi da aibatawa. Shi yasa dama Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa akwai lokacin da sayati ala nasi zaman alqabidu ala dinihi kalqabidu ala aljamra, au kama qala. Akwai lokacin da zai zo wa mutane wanda ya riko da addini ya ce sunna zai riƙe, kamar wanda ya riko da me? Da garwashi ne na wuta. In kana so ka gane haka, galibin mu mun fito daga yankuna na arewa, wasu mu mun fito daga ƙauye misali. In Allah ya jarabce ka a family ɗinku ƙila ba mutane da yawa suka fahimci sunna ba. Ƙila akwai wanda su suna nan akan addinin kaka da kakanni, ko kuma gargajiya, ko wata fahimta wadda ƙila ba ita ce daidai ba. To ka ga yadda za a maida ka. Saniyar ware za ka koma. Ka ce ma kai ɗin kamar ba musulmi ba ne. An gane ko? To irin wannan.
Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka fadar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya ce, inna bani Isra'ila iftaraqu ala 72 milla. Banu Isra'il su ne Yahudawa, sun kasu kashi a 72. Wa inna ummati, a hakika al'ummata, a sataftariqu ala 73, za su kasu kashi 73. Kulluhum finnari illa wahida, dukkan wannan ƙungiyoyi 73 makomar su wuta ne, domin abin da suke kai ya saba wa haƙiƙanin addini, sai fa guda ɗaya. Qalu, sahabbai suka ce, wa ma hiya ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wace ƙungiya ce za ta tsira ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Qala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, alladhi ana alaihi al-yawma wa ashabi, ƙungiyar da take kan abin da nake kansa a yau da ni da sahabbaina. Rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah bi alfazin mukhtalifa. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka ruwaito shi, yana da lafuzza mabambanta. Wal hadithu dalilun ala fadl al-mutaba'ati lir-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ashabihi fil aqidati wal ibadati was suluk. Hadisin nan dalili ne akan falalar mutaba'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tsayawa inda ya tsaya, yin abin da ya aikata ko ya ce a aikata ko ya tabbatar, ko shi ko sahabbansa a aƙida da ibada da kuma tsarin rayuwa. If khilafu dhalika yufdi bil abdi ila an-nar, domin in mutum yayi sabanin haka, abin na iya kai shi zuwa ga wuta, Allah ya tsare mu. Haƙƙi na biyar, al-iqtida'u bihi sallallahu alaihi wa sallam, yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Laqad amara ta'ala rasulahu bil iqtida'i biman sabaqahu min al-anbiya'i war rusul. Malam ya ce hakika Allah ya umarci manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yin koyi da riƙo da abunda annabawa da manzanni suka zo da shi waɗanda suka gabace shi. Faqala azza wa jal, Allah wanda ya buwaya ya girmama ya ce, ula'ika alladhina hada Allah, wa'incananka annabawa guda 18 da aka ambata su ne wa'inda Allah ya shiryar, fabi hudahu muqtadi, da haka da shiryar su ne za ka yi koyi kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amarana ta'ala nahnu ayyuhal muslimuna bil iqtida'i bihi sallallahu alaihi wasallam, mu kuma al'ummar musulmi sai Allah ya umarce mu mu yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, faqad qala ta'ala, haƙiƙa Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, haƙiƙa tabbas kyakkyawan abun koyi ya tabbata a gare ku a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suratul Ahzab aya ta 21. Ai qudwatan salihah, ma'ana abun koyi mai kyau nagari, faqatadu bihi, dan haka ku yi koyi da shi. Warattaba ta'ala hidayatana ala ta'ati, kuma Allah ya shimfiɗa kasancewar mushiryayyu akan yi wa manzon Allah da'a sallallahu alaihi wasallam. In mun masa da'a to za mu shiryu. Wa liqtida'i bihi, da kuma yin koyi da shi. Faqala azza wa jal, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, qul ati'u Allah wa ati'ur rasul, kace ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa in tawallaw, idan kuka juya baya, fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum. To hakika shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da aka jibinta masa na nauyi na isar da manzanci yana nan kansa. Kuma abin da aka wajabta maku na yin imani da yi masa da'a yana nan ya wajaba a kanku. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kuka yi masa biyayya kuka yi masa da'a to kun shiryu ko za ku shiryu. Suratul Nur.
Walazimu hadha, abin da wannan yake wajabtawa, anna tarka liqtida'i bihi sallallahu alaihi wa sallama mufdin bi sahibihi ila ad-dalal al-mujib lil halaki min al-hayatayn ko fil hayatayn. Abinda wannan yake wajabtawa, duk wanda ya ƙi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to wannan zai bayi zuwa ga halakar wannan mutum a duniya da lahira. Wa huwa kadhalika, kuma haka abun yake. Fahima hadha salaful ummati faltazamu bi ta'ati sallallahu alaihi wa sallam wa mutaba'ati wa liqtida'i bihi. Domin magabata sahabbai da wanda suka zo bayan su sun fahimci wannan sirrin, shi yasa sai suka yi riƙo, suka dawwama akan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da'a da kuma yin koyi da shi. Hadhihi mazahiru tilka almutaba'ati wa dhalika liqtida. Abinda za mu ambata wajaje ne da waccan biyayya da koyi da magabata suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bayyana ƙarara. Na farko, salla Umar Ibn al-Khattab. Wata rana Umar dan Khattab yayi sallah, fa ka'annama qila lahu fi dhalika, kamar an ɗan zarge shi a cikin abin da yayi. Faƙala, sai ya ce, ana af'alu kama ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yaf'alu. Ni kan ba ruwana, zan yi ne irin yanda na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Kamar yanzu ka zo kana sallah, sai wani ya ga bata yi mishi ba, ba haka yake so ka yi ba. Misali, yana ganin kila ya kamata a ɗan bubbuga ta ko misali. To kai kuma kana so ne ka yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Na biyu, qarana Aliyun bayna al-hajj wal umra ala ahdi Uthman radiyallahu anhuma. Ali ibn Abi Talib ya taba hada aikin haji da umara a lokacin Uthmanu yana khalifa. Faqala Uthmanu, faqala Uthmanu, faqala lahu Uthmanu, sai Uthmanu dan Affan, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce da shi, tara anni anha an-nas anhu wa taf'alu, kana ganin na hana mutane kuma kai zaka yi? Faqala, sai ya ce, lam akun ad'u sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama liqawli ahadin. Ni kan ban kasance zan bar sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba saboda maganar wani, li ahadin minan nas. Wa qala marra, haka kuma Ali ibn Abi Talib ya taba fada a wani karo na daban, ya ce, ala, ku saurara, inni lastu bi nabi, ni fa ba annabi ba ne, wala yuha ilai, kuma ba a yi mini wahayi, walakinni a'malu bi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kam ni din ina aiki da littafin Allah da kuma sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ruwana ko taimaka daɗi ko kar taimaka, abin da zan yi kenan. Na uku ko na huɗu, wa kana Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yaqulu, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara yarda da shi, ya kasance yana cewa, alqasdu fi sunna khairun min al-ijtihad fil bid'ah. Kayi aiki ɗan kaɗan wanda ya dace da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi alkhairi sama da kayi bid'a mai yawa wanda manzan Allah bai ce kayi ba. Yuridu, abin da yake nufi, annal mutaba'ata lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa in iqtasada al-abdu fil amal salih, yin koyi da bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko da mai aiki bawan Allah yayi aiki ɗan kaɗan nagari, walam yakthur, aikin bai yawaita ba, ko ka ce walam yukthir minhu, na ga nabi ya fi dacewa, walam yukthir minhu, bai yawaita aikin ba, khairun min amalin kathirin fi ghairi mutaba'atin lirrasul sallallahu alaihi wasallam. Shi yafi alkhairi sama da aiki mai yawa wanda bai dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kayi ɗan kaɗan wanda manzon Allah ya ce, to yafi me? Yafi kayi mai yawa wanda manzon Allah bai zo da shi ba.
Kamar misalin can da muka baya satin da ya wuce na mutumin da ke yin subhanallahi ɗari ɗari, walhamdulillahi ɗari ɗari, wallahu akbar ɗari ɗari bayan sallah ko? Kaga ai manzon Allah 33 uku ya ce ayi a wannan dai kaifiyar. A wasu kuma riwayoyi goma goma za ka yi goma, a wasu riwayoyi 25 biyar da sauransu. Amma dai ba inda aka ce a yi sama da 33 a wannan kaifiyar. To amma shi sai ya ga cewa ai bari ya ƙara. Ko ba haka ba? Bara ya ƙara. Kamar yanzu mutum ne ya zo zai raka'atayil fajr sai ya ce raka'a shida zai yi. Kaga ba a ce ya shida ba ko? Sai dai idan zai yi tahiyatul masjid daban. An gane? Sannan kuma sai yayi me? Raka'atayil fajr, wannan wani abu ne daban. Ko kuma bai samu yin raka'atayil fajr ba har sai da rana ta fito, kila yana cikin masallaci, to ya samu ya raka'atal fajri, sannan kuma kila yayi salatul duha. Kaga nan wannan har takwas yana iya yi misali. To shine a nan Abdullahi dan Abbas yake nufi, Abdullahi dan Mas'ud. Wa kana Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu yaqul, Ubay dan Ka'ab Allah ya yarda da shi ya kasance yana cewa wato inna iqtisadan fi sabilin wa sunnatin khairun min ijtihadin fi khilafi sabilin wa sunna. Wato takaitawa ayi aiki dan kadan wanda yake a cikin tafarki na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi yafi alkhairi min ijtihadin fi khilafi sabilin wa sunna, sama da kai ta ƙoƙari a cikin abin da ya saba wa abin da Allah ya ce, ya saba wa abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koyar. Wa muwafaqati bid'atin, da kuma dacewa da abin da yake bid'a. To wannan shine mafi karanci sama da ƙarancin lada da sakamako compared to abin da ya dace da sunna. Wanzuru an yakuna amalukum in kana ijtihadan wa iqtisadan an yakuna ala manhaj al-anbiya wa sunnati. Dan haka ku yi duba aikin ku, ku gani shin ko da ɗan kaɗan ne, to ya kasance akan tsari na annabawa da sunnoninsu. Rawa Ahmadu annabana Umar radiyallahu anhu ru'iya yudiru naqatahu fi makan. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya ruwaito a cikin Al-Musnad cewa Abdullahi dan Umar an gan shi wata rana yana kewayawa da dabbarsa a wani waje, yana kewaye wani waje da dabbarsa. Fasu'ila anhu, sai aka ce me yasa kake zagaya wannan wajen? Faqala la adari, ya ce ban sani ba ni ma. Illa anni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama fa'alahu fa fa'altu. Kawai dai ni na taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi, dan haka ni ma sai na yi. Ban san dalili ba. An gane? Kawai na ga annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kewaye wannan wajen yana kan dabbarsa. Da haka ni ma da hanya ta biyo da ni ta wurin, kawai sai na ga tunda na taɓa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, to bari in yi. Na san dalili ban sani ba, ni ban da matsala. Kaga tsananin me biyayya da koyi kenan. Wa qala Abu Uthman al-Hairi, Abu Uthman al-Hairi ya ce man amara sunnatan ala nafsihi qawlan wa fi'lan nataqa bil hikma. Dan haka zaka samu duk wanda ya rayar da sunna ya ɗabbaƙa ta ga kansa a cikin maganarsa da aikinsa, to duk sanda zai yi magana za ka ga akwai hikima a ciki. In bai da buƙatar sai ya ta wahalar da kansa, abin da manzon Allah ya ce shikenan. Wa man ammara al-hawa ala nafsihi nataqa bil bid'a, amma duk wanda ya rayar da san zuciya ga karan kansa, to dole sai ya faɗi abin da yake sabo ne, ƙirƙirarren abu ne. Wal maqsudu min hadha kulli, malam ya ce abun nufi dai na kawo dukkan abun da muka ambata, anna liqtida'a bir rasul sallallahu alaihi wasallam, yin koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wajibun fi'luhu, wato wajibun fi'lihi muhaqqiqun lin-naja, ko wajibu fi'lihi, abin da hakan ke wajabtawa, wajibu fi'lihi Abinda yin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke wajabtawa mutum, muhaqqiqul lin najati min al halak, zai tseratar da kai daga halaka. Duk sanda ya zamanto ka riƙe abin da manzon Allah ya ce, duk abin da zaka ka ce me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar kaza, to kawai sai ka yi, to ba za ka taɓa halaka ba, domin kawai kana bi ne. Amma da zarar ka ce bari in yi abin da raina ke so, to an samu matsala. Wa tarkuhu muqtadin lahu wal iyadu billah. Sannan barin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to abin da hakan ke wajabtawa shine alhalak, halaka, Allah ya tsare mu. Fal khairu kullal khairi fi ittiba'ihi sallallahu alaihi wasallam. Da haka dukkan alkhairi yana nan a cikin yin koyi da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waliqtida'i bihi fi sagiri wal kabir, a cikin ƙaramin abu da babba, wal qalil wal kathir, dan kaɗan ko mai yawa. Fi kulli al ahwali wa sa'ir dhuruf, haka a cikin kowane yanayi, a kowane zamani, a kowane lokaci. To dukkan alkhairi zaka samu in ya zamanto kana bin manzon Allah, kana koyi da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah ta'ala a nan za mu tsaya. Lokaci na gaba sai mu tashi tauqiruhu sallallahu alaihi wa sallam, wato girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da jin girman matsayinsa. Ka san waye manzon Allah, ki girmama shi yadda koda hadisin sa ake karantawa ba za ka iya me ba za ka iya a magana ba ko ka riƙa surutu in ba da uzuri ba. Malamai suna cewa saboda girmama manzon Allah, al-Imam Malik baya iya yawo da takalmi a garin Madina, domin yana ganin garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa takawa ya rayu, kuma shi ya taka garin da takalmi kai ba zai iya, saboda me? Girmamawa. Ka ji masu yi dan Allah ko? Abun ba a baki ba ne, aiki ne, aiki ne, aiki ne. Akwai wanda su kuma daga cikin magabata da ya ji an ce ƙala Rasulullahi sallallahu, to duk abin da yake tsayawa zai yi kawai, sai ya tsaya cak, sai an ƙarasa, saboda girmama me? Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma girmama shi gaba ɗaya. To haka ake so musulmi ya kasance, ya zamanto yana girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alamu bis sawabi wa ilaihi al-marju wal ma'ab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Amin ya rabbal alamin. Amin wa iyyakum.